Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Muna bibiyan ɗabi'u da halaye na gari, muna bayana a kansu duk mu kwaɗaitu, mu kwaɗaitar da masu kallonmu da sauraron mu a kame da su. Haka nan muna bibiyan munanan ɗabi'u da halaye don mu gudu mu tsira tare, mu wato rabu da wa'innan ɗabi'u da halayen. A yau kamar kullum ni jagoran shirin a wannan lokacin Abdulrahman Sani Yakubu nake muku maraba, kuma ku taya ni maraba da abokin shirin nawa a koda yaushe, abokin tattaunawa ta a koda yaushe, Dr. Umar Garba Dokaji. Akarmakallah, barkamu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, zamamakin da suka gabata ba daɗewa muna ta magana ne akan maraya, waye maraya, wa'insu ayoyi ne suka yi magana akan maraici, sa'annan kuma kyautatawa maraya da sauransu, har muka auko magana akan cin dukiyar maraya ko zaluntansa ko yin mishi karfa-karfa. To yau zan mana matashiya game da wani hadisi, hadisin al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji abubuwa guda bakwai masu hallaka mutane, masu ruguza rayuwar mutane a duniya da lahira. Sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma hunna, su wayannan ababen guda bakwai menene su? To a ciki akwai cin dukiyar maraya. Wannan ita ce matashiyar wannan shirin a yau insha Allahu, tare da abokin shirin nawa Dr. Umar. Akarmakallah, ina son kai mun fashin baki dalla dalla game da wannan hadisin. Jazakallahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, karo na biyu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bahaushe ya ce wai yawan gaisuwa To.
ya fi yawan faɗa. A tattauna da ya gabata mun fara karanta wannan hadisi. Abin da ya biyo da mu kansa kuma shine cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci. A taɓa musu ita dan a zalunce su, dan a cuce su. Yan uwa, kafin mu ce a nan gurin akwai kira da isar da saƙo ga wasu daga cikin masu kuɗi. Ala gafata malam, ba sa taimakon marayu, ba sa bibiyan kansu. Akwai masu kuɗin da suna zaune, su abin da suke jira, ina fili na marayu da aka tashi wujiga wujiga za a sayar. Maimakon in wannan filin miliyan 10 ne, ni Alhaji Iro na zo ni na ce na marayu ne, a ce e, 10 ne, e, to na ba su miliyan 25, na ƙara musu kuɗi, kuma ni ma na san zan samu riba ko gaba. To ba haka ma wasu masu kuɗin suke ba, wasu ba, alhamdulillah. Wallahi akwai bayin Allah da su kuma suna samun gidan marayu, dukiyar marayu su saye ta da mutunci, akwai su, amma su ne suka fi kaɗan. Wani buƙatuwansu ba dai na marayu ba ne, ku je ku ce musu, ya san fa ya kai miliyan 17, ku je ku san musu in sun sayar miliyan 6 shikenan, in ba su sayar ba a sayar da za a yi da shi. Watakila an san shi kaɗai ne yake da buƙata ko shi kaɗai ne zai iya saya a wannan lokaci ɗin.
Ya saya ba da kuɗi.
Malam, haka zaka ga an karya dukiyar marayu an sayar masa. Wallahi yana daga cikin cin dukiyar marayu. Walakanta su ne.
Allah kuma ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim
Allah ya faɗa wal yakhsha alladhina law taraku
khafu alaihim falyattaqullaha.
Khafu alaihim. Baka tsoro zuriyarka za ta mutu, Allah ya kwashe albarkar dukiyar, kai ma a zo ayi wa marayunka haka. Duk uban da yake walakanta wasu, ƴaƴansa su san cewa yana shirya musu gada ce da za su rubuta ciki. Duk wanda Allah ya azurta su da uba na gari, mai mutunci, mai mutunta al'umma, galibi wannan yana mushi shirin abun arziki ne, insha Allah za su samu cin nasara. To kaga a nan gurin masu neman dukiyar marayu don su saye ta arha, don a saye ta a walakance, don su yi ta yin abin da suka ga dama, sun san ubansu baya raye, wayannan su ma muna tsorace musu kar su faɗo ƙarƙashin innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake cewa a nisanci abubuwa masu fatattaka mutum duniya da lahira guda bakwai, masu halakarwa guda bakwai. Na ɗaya mun yi bayani a kansa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashirku billah, mutum ya nisanci shirka ga Allah subhanahu wataala. Shirka ga Allah shine ka haɗa Allah da wani, mutum ya haɗa Ubangiji da wani a cikin bauta, a cikin ayyukansa, a cikin ayyuka na Allah subhanahu wataala da yake, kamar saukar ruwan sama, ka yadda akwai wani wanda zai saukar da ruwan sama, kamar kashewa, ka yadda akwai wanda zai iya kashewa, rayarwa, ka yadda akwai wanda zai raya, sallah, ka yadda akwai wanda za a iya yi wa sallah, neman taimako, ka yadda akwai wanda idan bai ga dama ba ko Allah yana so ba za a yi ba. Akwai masu irin wannan.
Arzik,
arziki, kake ga akwai wanda zai azurta ka idan ba Ubangiji subhanahu wataala ba. To mutum ya nisanci shirka ga Allah subhanahu wataala.
Kira fa?
In ka tashi neman taimako, ya zama taimakon Allah ne. In ka tashi addu'a, ya zama na Allah shi kadai zaka roƙa.
Na ce ya fulan, ya wani.
Haka kira, ka je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Annabi ka biya min buƙata na, ya Annabi ka mun kaza, ba a yi.
To in ba Annabi na kira fa?
In ba Annabi ma ka kira ba, wanda za ka kira, wanda ya halatta ka kira wani ya taimake ka, amma da sharadi guda uku.
Ya Hussein. To
Ya zama na sharadi ne guda uku. Taimako Allah kadai yake, amma akwai taimakon da za a danganta shi ga wani, amma da sharadi uku.
Na farko?
Wanda na farko ya zama ne mutumin yana gabanka.
To.
Na biyu ya zama yana raye. Na uku ya zama zai iya. Sheikh Abdurrahman.
To a waya fa?
Dr. Abdurrahman, ba ni wayan nan.
Akan
Wannan wayan miƙo min ita, taimakan ka miƙo min ita.
Okay.
Kaga yanzu ka miƙo min ita ko? Ba kana gabana ba?
Eh.
Ka cika sharadi na farko. Ba kana raye ba? Sannan da ikonka da ƙarfinka zaka iya ɗauka ka ba. Yanzu idan aka ce baya raye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya raye. Ba za ka ce manzon Allah ya baka abu ba. Ko kuma yanzu ni da kai gashi muna nan, abokin mu dan albarka Malam Disina baya nan gurin, baya studio ɗin nan. Ko kuma abokina dan albarka Professor Mansur Isa Yalwa yana ƙasar Misir yanzu, sai in yi haka in ce Professor Mansur miƙo min hulan nan, shirka ne ga Allah subhanahu wataala. Li'annahu ghaib, li'annahu ghaib, saboda baya gurin.
Tunda baya nan?
Ko kuma yana gaban mu gashi a nan, gurgu ne baya ma kallo, sai in ce ciro min esin nan, wannan kuma isgilanci nake a gare shi.
Izgilanci tabbas.
To saboda haka ba a roƙon kowa sai Allah. A gunda Ubangijin ya yadda kuma za mu sa wani ya mana abu, to sai ya cika wannan sharuɗan. Ana taɓa ɗaya daga ciki bai ba. Yasa Annabi yake cewa masu halakarwa na ɗaya shine shirka ga Allah subhanahu wa
To ne magana akan kiran waya fa.
Kiran waya ba zai iya maka ba. Kiran waya Abin da zai iya maka kamar me?
Abin da zai iya mun. Sai na kira shi a waya, wani eh da Allah ina son ka je wuri kaza ka yi min kaza da kaza.
Ai waya ta Tana hukuncin ka ne, yana gaban ka ne.
Ba shi a wurin. Okay to.
Wane kana ji na? Eh, ina ji na, ina jin ka. Ba ma bari ma yi a ciki yanzu a cikin gida. Kamar yanzu na kira Hajiya ne a gida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hajiya wance, kina ji? Eh, ranke daɗe kenan.
Eh.
Tana ji ko?
Allah ya ƙara mata lafiya.
Eh, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Da Allah ɗauke ruwan nan mai sanyi da na bari akan TV, taimake ni ki sauke min ruwan da ke kan TV ɗin ki ajiye shi. Waya ta haɗa mu, ta yi connecting ɗin mu. Saboda za ta ji me na faɗa, ta karɓi abin da na faɗa, kuma za ta ɗauka ta sauke. Amma yanzu in buga mata waya, Hajiya wance, kina ji na? Ina jin ki. Dala miƙo min wayar da take gabana yanzu ɗin nan. Wannan za ka yi shirka ga Allah subhanahu wataala. Babu wanda zai yi wannan sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka wanda baya raye, ko annabi ne ko annabawa ne, ba za ka roƙe su ba, ko waliyai ko malamai ba za ka roƙe su ba, saboda ba sa raye.
Al-ishraku billah.
Al-ishraku billah na farko shine abu mai halakarwa, shirka. Kuma shirka ita matsalarta ba a gafarta ta. In an mutu ana shirka, har abadin abada an shiga kenan, ba za a fita ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Allah ya kyauta. Innahu man yushrik billahi
Innahu man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayr.
Wa tahri.
Halaka ne shirka. Allah ka raba ayyukanmu daga shirka.
Amin ya rabbal
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu.
Allah ka yafe mana.
Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah sabanin shirka ka tsare mu da aikata ta.
Amin.
Abinda muka fada cikin ta Allah ka yafe mana, ka gafarta mana.
Amin.
To wannan shine shirka na farko.
As-sihr.
Na biyu as-sihiri. A tattaunawan baya mun yi misalan sihiri da yawa. Kai ma ka kawo misalan wanda ya sun je Makka sun yi zina da budurwar da ba a taɓa buɗe ta ba, su buɗe ta su tafi da jinin budurcinta, su hau Kaba su yi ɗawafi, su ce Allah kai ka hana mun ƙi hannun sai mun yi, kuma in baka biya mana, su yi wa Allah izgilanci.
Da janaba.
Da janaba, da janaba. Da misalai da yawa, da wanda za a ce ya yi zaga garin su tsirara sannan ya samu mulki.
La ilaha illallah.
Da wanda za a ce masa Idan baka kashe mutum 150 ba, a cikinsu akwai jarirai guda 70, mulkinka ba za ka ci ba. Kuma haka zai je a tada yaƙi a gari kaza, a tada rigima a gari kaza. In ya gama adadin bai cika ba, bari ku ji wasu kashe-kashen da ake, wallahi wasu kashe-kashen da ake, wani adadin in bai cika ba ne, wallahi za a tura mutane a ce ku tare daji ku kashe mana mutum 50 dan a cika masa adadinsa, dan in lokacin cika adadin bai yi ba, shi kuma boka ya ce masa kai zaka mutu.
La ilaha illallah.
So da haka ya kashe 60, ya kashe 70, saura 110 ko saura 70, sai a ce a je ƙauye da jariran garin duka a tada su. Wallahi wani kashe-kashen wallahi akwai tsafi a ciki.
To shi da yasa a kisan shi ya tsaya gadin duniya.
Ya tsaya ya gadin duniya. Kuma ina suke? Matsafa nawa aka ji labarin su? Ina labarin su? Akwai matsafin da ya fi Fir'auna? Akwai shi? Shi da wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u ko alqu ma antum mulqun falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Sai duka annabin Allah sai da sihiri ya kama shi saboda ƙwarewar sihirin Fir'auna. Yanzu ina Fir'auna yake? Ina mutanen Fir'auna? Ina barnan da Fir'auna ya da sihiri? Ina jinin da aka sha? Balle kai dan kuci dan a ciku dan kuci a kuci ba mu ake cewa ko menene?
Dan ku ci ku ba mu.
Wanda a ƙasar kan ma wahala kake sha, kazanta kake ci, dukiyar ba daɗin da kake ci ba. A ƙasar da a gidanka sai an tada janareto daga ji daɗi, ka zo kana tsafe tsafe, matsiyaci marar mutunci.
Sai an tada janareto ya hana ka jin kunne.
Ya hana ka bacci, Ya hana ka bacci, kana kallon TV an ɗauke inverter ta samu problem. Es wane ne a wannan ƙasar ne zaka tsaya kana kafircewa Allah? Ka je ka riƙe Allah mana, ka bauta wa Allah.
Na uku.
Kuma masu kuɗi ƴan uwanka da ba su yi hakan ba, suka koma masallaci, suka yadda da halin da ake ciki, wallahi sun fi ka morewa. Wallahi malam, jiya ni kadai nake tunanin wani mutumi, ni kadai nake saka masa albarka. Kai, tun da abin arziki zan faɗa, in na faɗi sunansa wallahi ba abin laifi ba ne.
Ka sirta sunan, ba laifi.
To na sirta da sunan wannan mutumin kawai, ni kadai na zauna.
Allah ya ƙara mishi albarka.
Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya masa daraja, Allah ya albarkaci dukiyarsa.
Mana irin su.
Allah muna roƙo, mutumin nan ba zan faɗi sunansa ba, ya Allah, ‘'ya'yansa da yake da su, su ma na san suna da albarka. Allah ka sa su ninninka shi aiki kuma yana raye ya gani.
Amin.
Malam, muna kwance, malam, Muna kwance sai na ga, sai na tsaya ina tunani, sai na tuna ya gina guest house waje kaza.
Da namu mu ma.
Ka san guest house ɗin aikin me yake yi? Ya ce duk wani malami idan ya shigo garin, in dai aikin addini zai yi, ya sauka a guest house ɗinsa, in shekara zai yi abinci a wuyansa, kuma guest house nasa ne. Shine mutumin da na san duk wani abu da ake yi na maganan taimakon marayu ko kuma taimakon addini, kafin duk wani mai ƙoƙari ya fara sai an ji nasa, ko da kuma za a zo a fi shi, shine ke kan gaba. Shine mutumin da na sani malam, dukkan masu addini idan suka haɗu da waɗanda ma ba su da fahimtar juna a tsakaninsu, babu wani saɓani na cewa mutumin nan mutumin kirki ne tun daga duniya. Malam, mutumin nan bai more ba?
Ya more.
Kuma da na duba sai na ga wasu masu tsafe-tsafen ba su kai shi arziki ba. Ai, sun ninka shi arziki, kai afuwan nake so na ce sun fi shi arziki.
Amma kila ya fi shi.
Amma ya fi mana, ya fi mana. Mutumin da wata ran za a gan shi da tsohuwar da yar irin Civic, irin ina yan motocin mu nan da dukan subsidy ya buge mu, irin wannan kana wanda kai ya sa yaron sa kawai ya ja shi ya kai wasu malaman ziyara a cikin garin da yake wannan mutumin. Kuma mutum mai albarka, mai nutsuwa.
Allah ya ƙara mishi albarka.
Kaga da shi da makamantansu muna addu'a, Allah ka musu albarka. Allah ka albarkace su, Allah ka sa wa dukiyarsu albarka.
Allah ya ƙara musu albarka.
Wanda ba mu san shi da irin wannan ba, Allah ka albarkace su. Daɗin aikin ƙwarai kenan fa. Daɗin aikin ƙwarai baka sani ba, shi yasa Allah annabi aka bashi addu'a. Duk musulmin duniya da suka yi sallah, yanzu mutumin nan da nake faɗa sai ya shiga cikin addu'an duk wani musulmi. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
wa ala
Bayan ka yi addu'a akan ka ce wa ala ibadillahi salihin, bai san ka ba, baka san shi ba, baka taba ganin sa ba, yana aikin ƙwarai a matsayinsa na salihi, wa ala ibadillahi salihin. Mutum nawa suke sallah a wuni? To shi yasa mutum na biyu ɗin nan ya nisanci sihiri dan duniya. Hadisi cewa yi innan nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha.
Fattaqullaha Wa ajmilu fi talab.
wa ajmilu fi talab. Wallahi ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka. To me yasa sai ka kashe mutane? Me yasa sai ka yi bokanci? Me yasa sai ka yi kaza?
Akan makalla.
Na bismillah.
Da kai magana akan bokanci, sai in tuna wata, ko in ce wani batan basira wanda za ka ga mutanenmu suna yi, kuma abin ban haushi ne, abin ban mamaki da bakin ciki.
Na'am.
Yana kan kujera kaza, ba rawa ya Allah ya bashi ba.
Allahu akbar.
Ba wai ya fi kowa ibada ba ne Allah ya bashi, haka nan kurun Allah ya zaɓe shi ya bashi. Sai shekarun da aka ɗiban ma wannan kujeran, sai shekarun suka ƙare.
Suka ƙare. Na'am.
To wai a lokacin yana son ya ci gaba, ka gane, sai ya nemi boka.
A'udhu.
Ya je nemi wancan, ya nemi wancan.
Bayan da ya more ta.
Ba haka ba, da can da aka baka, Allah ya yi shawara da wani ne baka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To da a baka a farko, da baka san da ita ba aka baka, da ci gaba wanne ne fi sauƙi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ka ci gaba bayan tenuwanka ta ƙare, da a baka a farko da baka santa ba, baka yi mafarkin wannan kujeran ba aka baka, tsakani da Allah wanne ne fi?
Gaskiya ne.
In akwai wahala a wurin Allah, wanne ne fi wahala? Na farko.
Gaskiya ne.
Ci gaba mai sauƙi ne.
Can baka da labarin sa, ba.
Yawwa. To maimakon wanda ya baka a farko Yawwa, wanda ya baka a farko baka sani ba, baka yi tsammani ba, baka sare ba, ya baka, a maimakon ka roƙe shi in kana son ci gaba ya baka, ya bari ka ci gaba, a'a, sai mutum a lokacin ne zai kauce hanya, a lokacin ne zai Allah shirka.
Wataƙila baka yi tsammani ba. Kullum ina cewa Ina cewa cin zaɓen ɗan majalisun Zamfara. Ka tuna?
Kwarai da gaske.
An sanar wata jam'iyya ce daban ta Dukkan su aka ce duka, wani ma yana gida kamar almara, aka ce waye je shi za a rantsar da shi.
Ta ci. Wallahi.
Ka yawwa.
Akar makala, wannan akwai iko na Allah, sannan kuma hatta su kansu 'yan siyasa ya kamata su yarda da Allah kuma su miƙa ma Allah tabaraka ta'ala komi.
Akwai iko na Haka ne. Haka ba ta
Wallahi akwai a cikin su wanda ba da gaske suka fito ba.
Haka ne.
Kawai sun fito ne domin cika wuri, a cika vacant kawai, bai taɓa mafarkin zai ci ba.
A cika vacant. Haka ne.
Amma kawai sai Allah saboda shi ne malikul mulk, Eh, sai ya mallaka mishi mulkin.
Tu'til mulka. Allahu akbar.
To maimakon mutum ya mayar ma Allah tabaraka ta'ala da komi, ya gane Allah tabaraka ta'ala shi ne ke yi.
Yanzu wani ya zo su kwanta da wata ya yi tsafi.
Ya tsafi, ya bata imanin shi, ba da alaƙa
A lokacin wancan yana kwance yana bacci.
Bai sani ba.
Bai sani ba ma.
Bai taɓa mafarkin haka ba.
Allah.
Ko da ya fito, ya fito ne kaman zaurance, kaman cika vacant ne kawai, shi ya san ba za a zaɓe shi ba, amma da yake malikul mulki ya ga dama a bashi, shi aka bashi.
Misalin da aka ya
To maimakon a gaba ka nema a wurin Allah tabaraka ta'ala ya baka a farko, baka yi tunani ba, sai kuma mutum ya bata daga Allah tabaraka ta'ala, ya toni Allah, ya shiga haƙƙin Allah, ya sihiri, abin da ya ga dama, ya rasa duniyar da lahiran gaba ɗaya. Allah ya kiyaye shi mu. Karmakalla, mun tsawaita akan sihiri, mu je abu na gaba.
Sai na uku, sai na uku, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce wa qatl nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, kashe rai da Allah ya haramta sai da haƙƙi.
Shine kisa.
Wanda mun yi maganganunta, irin kashe-kashen rai da ake yi, a shiga gari a tura saboda bokanci, saboda sihiri, a'a, saboda mutum ya yi maka nisa a kasuwa, saboda kujera kuke nema tare. Akwai wani bawan Allah da nake ta bada misali a kansa, shi ba maganan kashe rai ba ne, wala malam, zaɓe ne za su tsaya da shi da wani nasa. Ashe wancan ɗin an je an yi wasu bidiyonsa na scandals, na wasu rashin mutunci da ya yi, har ma a cikin bidiyon akwai nasa na tsirara na wancan mutumin. Sai aka kawo wa ɗaya mutumin, na san shi, sai aka kawo masa, shi yake mayar min da kansa, ya ce min sai aka kawo masa bidiyo na tsiraicin wancan mutumin da wasu rashin mutuncin wancan mutumin da abubuwan da in aka yi shi kan ba maganan zaɓe, sai dai maganan wannan yana da dama ya samu zaɓe. Sai suka ce masa, ka ba mu ₦150,000 ko wani abu makamancin haka, za mu sake maka, kai kuma ka sake a inda ka ga dama. Wannan bawan Allah na san shi, wallahi tallahi sai ya ce wallahi in sai ya tona asirin wani da Allah ya rufe masa zai ci zaɓe, Allah kar ka bani irin mulkin nan.
La ilaha illallah.
Wallahi billahi malam, da shi muke magana, na san mutumin nan. Ka san me biyo baya? Ya ce kai da ya gama irin fitinan sai ya je ya ce ya janye zaɓen daga cin wannan contest din, ya janye, ya haƙura. Malam, yanzu babu irin mulkin da Allah bai bashi ba.
La ilaha.
Wallahi babu irin rufin asirin da bawan Allah ne yanzu baya ciki.
La ilaha illallah.
Saboda duk wanda zai nemi abu ta hanyar ba Allah ne mai bayarwa ba. Da ka bar abu, man taraka shay'an lillah awwada Allahu lahu khairan min.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya bar abu don Allah, Ubangiji sai ka masa. Wala mutumin nan ni na san yanzu yana da rufin asirin da babban taimakon Allah da ya masa shine Allah ya kimtsa masa son ya je ya ɗauko babansa daga ƙauye ya dawo da shi gabansa.
Wannan.
Allah ya masa arziki, babansa ya zo ya rasu a gabansa. Daga nan dukiyarsa ta ci gaba da haɓaka, yana samun kwanciyar hankali. Ya ce mai malam, kaga yanzu in dai daga ni da mata na biyun nan ne da ƴaƴana da bisu guda huɗu ba, abin da na mallaka in za mu kwanta a yi ta ci, ina ga har abin da zai kare na rayuwata ba zan shiga damuwa ba. Ya ce da na kauce hanya, na ci mutuncin wani, na taɓa haƙƙin wani, wataƙil abin da na gani na scandal ɗin nan ya jima da tuba, Allah ya yafe masa, ni a neman mulki in zo in yi talle.
Kaga Wannan abin yana da haɗari sosai, kuma mutane ba su gane shi ba.
Haka.
Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana abubuwa da dama.
Na'am.
Mu a matsayin mu na 'yan adam muna yi, muna saba mishi a matsayin mu na masu rauni da sauransu. Kai kuma wani kana gefe da Allah bai jarraba da wannan abin ba, kana farin ciki cewa wane ya faɗa abu kaza.
Subhanallah.
To a sai ma wai a tattaro ko a ba irin NIT su bibi wayan shi, su yi wannan, su tattaro tsiraicin shi, wai za su bar
Labulan Allah, a daga labulan Allah ne.
Kaga wannan?
La ilaha.
Tonan Allah ne.
Ayi mana mutum ya ci gaba.
Tonan Allah ne. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cewa yi: ya ma'ashar man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu, la taghtabu al-muslimi wa la tatabba'u
awratahum, fa innahu man yattabi awratan nas tatabba Allahu awratahu walau fi.
Sai ce: ya ma'ashar man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbuhu wa lam yadkhul al-iman qalbahu. Yace ya ku tare wanda kuka yi imani a baki, Amma ƙarya ne, imani bai shiga cikin zuciyarku ba.
amma ƙarya ne. baya zuciyar,
Kaga mai wannan aikata, mai aikata irin wannan aikin, kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore mishi imani, imanin shi a baki ne.
Haka ne.
Yace kada ku ci, kar ku gibar musulmi.
Me giba?
Shine Yawa, ka ambaci aibun dan uwanka wanda a lokacin bashi a wurin, kuma ka san inda yana wurin ba za ka iya faɗi ba, ko kuma in ka faɗi zai ji zafi.
gulma da rada.
Ita ce giba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ka yi, kuma kada ka bibiyi al'auran dan uwanka. Sai ya ce duk wanda ya bibi al'auran
Ma'ana abin da Allah ya rufe masa, kai ta binciken meye kuskurensa, meye kaza.
Me ya laifinsa, me yake yi, yana kaza da yan mata, wane ne, wane ne, wane ne. Saboda in ka zo fili a yanzu, ba wata musiba da Allah ke jaraban bayan shi da ita irin musibar mace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban bar wata fitina da take mafi cutarwa ga, wato mafi cutarwa ga mazajen al'umma ta ba irin mace.
da fi cutarwa, ga mazaje,
Duka bai wuce maganar mace ba.
Haka ne.
Kai ka zo kila a sun saba ma Allah, kila sun ka tattaro, ka tattaro, bari ka bayyana shi. Eh, ka bayyana shi, ka ji daɗi. Kai ma Allah tabaraka ta'ala sai ya tona maka asiri ko da kana cikin ɗakin ka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda ka faɗi, sitirar Allah kake son ka yaga. Allah tabaraka ta'ala sitirta shi, Kana son ka yaga, to Allah tabaraka ta'ala ba zai tabarin ka ba.
Allah ya rufe masa, ya rufe masa. Zai barka.
Kuma al'adar a irin yanzu, a siyasa, a kasuwa, a duk wanda ga ya fara tasowa, ya fara nagarta, sai a ce bari a bibiye shi da wannan. Ga mutum malam din ka zage ni akan abin da Allah tabaraka ta'ala ya samu san shi, to sai mene?
Sai menene a ciki?
Ai kamala ne. Ni ina ganin cika na mutum ne dun wai na fada hannun mace.
Haka ne.
Da ban cika mutum ba zan fada ba. Kuma ni ne laifi ne.
Haka ne.
Saboda haka Annabi sun ya ce in ka yi zunubi ka tuba, sai Allah ya gafarta maka.
Haka ne.
Amma kai da kake jin daɗi, kana ƙoƙarin sai ka tona ma dan uwanka asiri saboda kai kaskanta shi, kai ka ɗaukaka.
Wannan ma fa Annabi cewa yi man ayyara akahu ala dhanbin fa'alahu lam yamut hatta yaf'alahu. Wanda hadisi ne wanda akwai maganganu akan sa, Imam Ahmad amma ya riƙe shi hannu bibbiyu.
Kuma aka makala ya haƙuri ko da wannan hadisi marfu'i ba
wannan shi ya ga zunubin ne, shi wannan ya ga zunubin ne, wannan kuma da bai gani ba yake zuwa ya tono.
Yawa, ko da bai tabbata hadisi marfu'i ba, ɗabi'a da al'adar yau da kullum ya tabbatar da shi yana faruwa.
Haka ne, gaskiya ne. Ba da duk wanda dan uwansa ya wani zunubi ya je ta yadawa yana aibanta shi, Allah sai ya jarabce ka da wannan zunubi din. Kuma haka yake faruwa.
Gaskiya.
To wannan fa ka gan shi ma ya aikata, ina kuma ga wanda baka gan shi ba, kai kuma so kake ka binciko ka nemo har sai ka gano yayi, ka ɗauka a waya ka je ka watsa wa duniya. Wannan Allah zai bar mutum ya gaba da duniya Ba zai bar shi Na.
Ba zai taɓa barin mutum. Wallahi ba zai bar shi ba. Saboda kan yawa masu albarka, wayannan abubuwa duka muna kawo su ne saboda cikin su muke tsundum, cikin su muke tsundum.
junanmu nasiha gaba.
Yan siyasa, yan kasuwa, malamai, duka dai ana cikin su tsundum. Kowa wanda bai sa Allah a cikin zuciyar shi ba, daban ba kowane mutum ba, duka wanda ba sa Allah cikin zuciyarsu ba, suna neman wallan dan uwansu, suna neman su tona ma dan uwansu asiri, wanda idan mutum ya ɗauki wannan hanya, hakika ya ɗauki, ya kama hanyar fada da Allah tabaraka ta'ala, kuma Allah tabaraka ta'ala bai bar shi ba. Yan uwa masu albarka, kar ku manta muna nan a wannan hadisi da muka yi matashi a kansa, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa, masu tarwatsa, yawa, masu tarwatsa wato mutum.
Har yanzu. Muna kan
Kuma dalilin da ya sa muka kawo wannan hadisi shine cin dukiyar maraya. Yawa masu albarka, duk lokacin da aka yawan filin ya ƙare, za mu dakata nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, abokin tattaunawa
Ni wanda ake jagoranta sunana Umar Garba Dokaji.
Ina muku ban kwana, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.